Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kullum, ni ce dai Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban bako, actor ne, ko in ce comedian actor ne, kuma dukkanmu wasu daga ciki mun girma muna kallon fina-finan shi. Wa'yansu kuma watakila ma sun manta da shi saboda mun daɗe ba mu gan shi ba, kuma za mu so mu ji ina ya ɓuya. Za mu gayyato muku Ɗan Auta.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Sannu dai.
Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To, mun gode sosai da zuwa.
Masha Allah.
To, alhamdulillah. To, Ɗan Auta, wani lokaci kafin mu fara program ɗin nan mukan tattauna akan abubuwan da suka shafi al'umma.
Na'am.
Za mu so ka ba mu topic a yau in akwai, in kuma babu sai mu karkata wurin audience.
Akan abin da ya shafi al'umma ko ya shafi arewa?
Ya shafi arewa, al'umman arewa.
Ka san mu ne muke cikin abin. To, ni da shugabanni zan yi shugabanninmu. Ya kamata a haɗa kai a ceto arewa. Sannan ku kuma mutanen arewa ya kamata a daina bambancin ƙabila ko addini, a zo a haɗe kamar inda muke jin tarihi a baya. Yawa, sannan shugabanninmu ya kamata su dube mu da idon rahama. Yawwa, musamman arewa, a duba arewa.
A duba arewa.
Dan Allah a duba arewa.
To, Allah ya dube mu.
Amin.
Allah ya dube mu.
Amin.
To Auta, muna so mu sani, kuma na tabbatar masu kallo ma za su so su sani, ina Auta ya shiga muka daina jin ɗuriyanka?
Wallahi ina nan.
To, me ya faru?
A wallahi ba abin da ya faru. Ina nan.
Tana nan.
Ina nan.
To, ya aka yi ba ma ganin ka a fim?
To, kin san yanzu fim ya koma waya ko? Ake cewa, ko in ce ya koma kamar su YouTube, su Facebook, su shauransu.
Haka.
Yawa, in da ne kaset sai ka je ka siyo ko kai renting ma. So yanzu gaskiya ni in ba ma mutuncinka nake gani ba, ka kirawo ni fim, gaskiya ba lallai in je ba. Gwara in nawa in sa a duniyar Ɗan Auta TV, masoyana su je su kalle ni ta can. Don mu yanzu ba suna muke nema ba, kuɗi muke nema. Eh.
Gaskiya ne. Zuwa yanzu kamar fina-finai nawa Ɗan Auta ya yi daga farawanka har yau?
Za su yi 100.
Masha Allah. To, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, Ɗan Auta.
Na'am.
Yaya kai ka fara fim, kuma waye kawo ka masana'antar Kannywood?
To, na fara fim da irin daɓe haka, drama ta daɓe.
Stage drama.
Eh, kuma a taƙaice dai Tukur S Tukur ɗan Dogaji shi ne ya
Ɗan Auta.
Na'am.
Da menene kake tunani idan kai a yau zaka tunatar da masoyanka waye muke tare da shi a yau?
Eh to, gaskiya yi zan yi?
Eh.
Haba. To ai ni yanzu dai da dai ban sa costume ba, kin san idan na saka kayan nan kamar waya ce da network. Eh, in kuma aka cire sai kaga Eh, amma tunda dai masoya ne suka yi wannan tambayar, kaga ai ya kamata su san da abu.
Sai kaga ka koma.
To me suke so in kawai dai ko in
To, ɗaya daga cikin characters ɗinka da kake playing a fina-finai.
Okay.
Wataƙila murya.
Haka ne. Kin ga kuma da kina faɗa haka sai na ji wani yiwu kamar abin ya zo.
Wato, jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ga an jajibo da an kawo ni nan gurin.
Sai tabbaya ake zuga wuri ko? Oh, DJ.
Idan ka kalli fina-finanka na baya, ya kake ji a ranka?
Gaskiya ina jin daɗi, sannan ina tuna min wasu abubuwa da suka wuce.
Masha Allah. Bayan acting da kake yi, akwai wata sana'a da Ɗan Auta yake yi ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ai.
Masha Allah, ko za a iya gaya mana wace irin sana'a?
Eh to, ina da kanti.
Masha Allah.
Da ake sai da kayayyaki haka. Sannan kuma ina harka ta in yi gida, in sami gida ɗan haka, in gyara shi, in siyar, in irin wannan.
Haka, masha Allah. Zaka a zamanin ku lokacin da kuka yi tashe da yanzu, menene bambancin lokacin ku a da da yanzu?
Gaskiya wajen ɓangaren aiki ko kuma ɓangaren mu'amala da sauransu?
Ɓangaren mu'amala, ɓangaren aiki, ɓangaren samu da ɗaukakan da ake samu a yanzu.
A da ɗaukaka da ake samu tana da mutunci ko a idon 'yan kallo. Kuɗin da ake samu bai da yawa, amma ina da mutunci. Don ni a wancan lokacin ina ga ₦500 ake ban duk sin. 500, amma yadda na gina gida na bene a 500 ɗin nan, kuma ina komai da komai. Amma yanzu wani sai ya samu miliyan 5 ɗin nan ma ina ga ya rasa ina i da ita. To kin ga ta nan ɓangaren, sai kuma me ma?
Gaskiya ne. Sai kuma
Mutunci inda ake girmama. A gaskiya da an fi girmama. Yanzu mutum shi da ya ga an ɗan fara ganin sa ya fara sa me ake cewa, wannan takunkumin, ina kar a gani sai ya fara wai shi shege. To amma mu duk yanda ka kai ka kawo, in aka ce wannan babban ka ne ko ya riga ka shiga ko wani abu, akwai respect. Amma yanzu wai in an gama ba maganin ka ake ba, kawai sai wallahi kaza waye, kamar ma ba a san ka ba. Mutum ina ta wani ɗaga kai, ina sussunkui da kai kamar baƙuwar tinkiya. Kin ga haka ba haka?
Amma me kake tunani yake kawo irin waɗannan matsalolin?
Zamani ne ya zo da kuma ana ɗebo 'yan tsiya matsiyaciya tsiya tsinanniya. Shi ne kawai.
Kana gani Ba respect.
Ba respect.
Kana gani
Amma akwai fa masu respect ɗin. Amma gaskiya sun danne wayanda ba su da respect ɗin. Yanzu kun ga a lokacin ku ai abin nan ai ba wani har yanzu irin aka ɗauko daga set ɗinku aka ɗan yi baya aka tura, ai yanzu ma akwai su, amma sai an ganka ko kana da ɗan wani abu sai na da ya zama jari hujja. A lokacin ku ba wani wai kawai ba wannan ake To lokacin ma kawai ba ma kuɗin ake, sunan kawai a ce ana gani na ba ma wannan, sai dai in kuɗin izo to shikenan mun samu.
Dole ka mutunta na gaba.
Amma yanzu suna shigowa ne ko ta yaya ma in ma samu kuɗin ma kai shi. To kin ga sai kuma me?
Kana ganin matsalolin yanda ake barin mutane, yanda mutane suke shigowa harkar yanzu daidai ne?
mana A'a, ko turken awakai ana ɗan yi masa shinge. Ko in za a abu a shingen yanzu in kika tara shanu 1000, kika ɗan ɗauko igiya haka kika je kewaye kika kewaye, wala ba su fita ba.
Ba su fita ba.
Kuma ana buɗe ɗan wani guri a wannan abin sai kaga kuma suna fita ta nan kuma suna amma banda industry yanzu, wayo kuturun uba, ai katangan ma da ake tunanin ta yanzu dai tarihi mun rasa a wace damuna ce wallahi ta ruguza ta ko kuma wace iska ce.
Wayansu kuma suna
Sai dai yanzu na ga ana gyara, ana abu. Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya sa a gyara.
Amin ya Allah. Amma ta ɓangaren kaman yanayin da ake fina-finai a yanzu da labarai da ake kawowa, yaya kake bambanta na da ɗin da na yanzu?
Ai yanzu abin da yake faruwa, a da za ki ga fim idan ka siyo kaset, wallahi ba sai ka kalla ba ka ga me ake a ciki, za ka kai wa iyalanka. Kawai ce mai gida kaset ya fito na kaza, siyowa zai, ba ruwansa, kawai miƙo muku zai, ya san ba zai ga wani abu wanda ko zai ɓata tarbiyyar ‘'ya'yansa ko wani abu da shauransu ba, haka zai ɗauko i baya. Yanzu ko wani ina shigowa ana cikin kallon wani fim ɗin ma, in ya zo sai ga mai gida nan, sai ƙiriris ya kashe. Ya san fakar idonsa ma ake abu. Amma yanzu na ga ana ɗan gyara ana yi, amma akwai labarai yanzu, amma dai irin shigar da ake ba daɗi.
To laifin waye? Laifin waye?
Laifin masu yi ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Baƙonmu yana jin daɗi yana gaya muku. To, ga siyasa.
To.
Lokacin siyasa muke ciki. Yaya kake kallon siyasa a Kannywood?
Musamman yanzu da a junanmu ma muna fitowa mu zagi juna saboda watakila mun abin da muke so ya bambanta. Ya kake kallon wannan abin?
To, siyasa ba laifi ba ce don ka tallata wanda kake ra'ayi, tunda duk ra'ayi ne. Amma bai kamata a ce mu fito muna aibata junanmu ba, domin za ta huce siyasa, kuma mu muna nan.
Za ta wuce.
Ya kamata duk wanda zai talla, ya san kuma tallan da zai yi, me zai faɗa a talla, wa kuma yake wa talla. Amma ni kin ga ina siyasa, amma ba zai yiwu a ce wai in ta waye wancan in zagi wancan akan abin da zai huce, kai kuma muna tare da kai, a'a.
Ba zai yiwu ba.
Zan iya.
To yanzu Auta shi a siyasa a ina yake?
Ni a gidan da nake?
Eh.
A siyasa gida biyu nake.
To.
Na ɗaya ina gidan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne inda ya dace kenan.
Na ɗaya kenan. Yawwa. Na biyu kuma ina tare da Honorable Member Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Yawwa, sai kuma Shehi.
Abdulaziz.
Abdulaziz Yari. Eh, an kin ji an ce Shehi.
Eh.
Eh, shi kaɗai ne ai. Eh, to a nan nake ni, amma ba na wani a'a.
Masha Allah. To yanzu kai ma ka karɓa kenan.
A'a. Su wannan ai tun kan ma in san meye siyasa ake tare.
Ake tare kuma har yau baka ba.
To kuma suna yi kuma zan iya ba da gudunmawa sai in ƙi?
Ba zai yiwu ba.
A'a wallahi, kuma ruwan da ya dake ka shi ne ruwa.
Ana yawan faɗa cewa kana da alaƙa da Allah ya ji ƙan rai Fadar Bege.
Na'am.
Menene gaskiyan magana?
To.
Saboda na tabbatar mutane da dama suna faɗan wannan kuma ka taɓa ji.
Eh, ƙwarai kuwa, ji kai sosai tun kan ya rasu. Wato Umar Abdulaziz Baba fadar begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara kusanci ga Annabi Muhammadu. Mu ma Allah ka bar mu da manzan Allah. Duk lalacewar zamani Allah ka bar mu da shugaba jagaba Annabi Muhammadu. Tsakanina ni da shi a fagen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muka haɗu. Idan ba za ku manta ba, a labbaika ta uku za ku ga inda muke harakawa a labbaika Rasulullah da kuma yanda muke mu'amala da shi. In zai yi majalisi, in dai ina da lokaci ina wun. To sai mutane suke tunanin ko ga yanda muke da shi, dan lokacin gaskiya ta shan mu lokaci ɗaya irin haka dai ya abu. Sannan baya hana ni in je gurin wannan saboda son shugaba kuma ya iya. So shine jama'a suke ta tunanin ko yayana ne, amma wallahi ba ɗaya ƙanwa biyu, ma'aiki ne ya haɗa mu. So kin ga ko ai ya mafi uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya fi sosai.
Yawwa.
To menene ita kuma gaskiyar magana akan kai yayan Nafisa ne?
Eh to, kwanakin baya ana ta faɗa irin haka, Nafisa Abdullahi, ni kuma Abubakar Suleiman ɗan auta, kin ga ta nan ma an samu bambam.
Eh.
Amma wani zai iya cewa ɗan ƙanin uwarsa ne ko ɗan irin wannan, amma ba ɗaya. Ban sani ba tunda ina da goshi ko tana da goshi ko ta nan muka yi kama, oho. Eh.
To masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa, da fatan dai masu kallon mu a gida suna nan suna jin daɗin hiran da muke yi da ɗan auta a yau. Za ka sha rizoli kenan. Eh. To ido zai buɗu kenan.
A ya daɗa warwarewa. Kawai watso tambaye ki.
To za mu koma masana'antar Kannywood.
Na'am.
Kana ɗaya daga cikin aktocin da aka ɗauka kuka tafi wata ƙasa. Aka ga kun tafi wata ƙasa kun je kun yi fim a can. Mutane suna tunani ba wai Indiya kuka tafi ba. Kawai dai montage ne aka haɗa aka nuna kamar a Indiya kuka tafi. Menene gaskiyar magana?
Gaskiya Indiya ne muka je.
To.
Ƙauyawa ba.
Eh.
Kuma ba samina ce ta kai mu ba bare mu bige mu fim a gun. A'a, takanas ta Kano, Allah ya ji ƙarai Arrawus ya biya kuɗinsa cas dan dai kurin A je Indiya a yi fim ɗin ƙauyawa.
A je Indiya.
Wallahi.
Masha Allah. So bayan ka dawo daga Indiya, menene ya canza a rayuwarka a wannan lokacin?
Sannan kuma ba Indiya kaɗai ka je ba, ka je Dubai. To daga wannan lokacin wani irin abu ne ka kalla a can, musamman ta ɓangaren fim, da ya bambanta da namu?
Akwai abubuwa da yawa. Kin ga mu lokacin da muka je Indiya, irin Canon ɗin nan bata fito ba.
Su kuma.
Da aka yi mana da ita, aka ba mu memory. Allah ya ji ƙan rai a rawace yake, to ni yanzu ya zan da wannan? Wallahi da aka zo aka rasa wanda zai editing ɗin wannan abar. Ƙarshe sai mai da shi aka yi, aka converting ɗin shi, aka ba da kasa ɗan ƙaramin nan. Sannan aka ɗuro shi a ciki, aka kawo shi, aka yi editing. Amma wallahi ba wata kwamfuta a nan, eh wallahi a lokacin wadda za ta yi.
A lokacin.
Kuma ina ta fargaba ya za a yi ma'aiki a kuɗin da ika ce a baya a memory. Wallahi tallahi biki ga yadda aka yi ba. Aka kawo shi kuma ya ƙi. Wallahi sai da aka koma da shi aka converting ɗinsa, muka ce mu dai a sako mana shi a cikin wannan ɗan ƙaramin abu.
A wannan kaset ɗin.
Sannan aka sako da shi, aka zo aka yi editing ɗin shi.
To yaya rayuwarka ta kasance bayan fim ɗin Ƙauyawa?
Ƙauyawa kuma ba zan taɓa manta ba, wani abu da Allah ya tsallake ni.
To.
Mun je muna wani acting kusa da wata bola, sai na ga saniya. Na je zan daki saniya, can an rawar ita da gudu.
A ina? A
A can fara fa. Wallahi na je wani abu na kai haba, wani ba inda ita ho da gudu a cikinsu wanda daraktocin zo i riƙe ni, i jawo ni. Aka ce ba a dukan su, wai abin su ne. Abin eh. Na ce da na ci ubansa ko.
Me abun
Wai abin bautar su ne. Wallahi aka ce ai in da daki wannan akwai matsala.
To an ma tashi aiki kenan.
In ai lokacin gaskiya ta aka yi a matsa daga gun kan a ma fuskanci ko akwai wani abu. Wallahi wallahi da na zane shi. Sannan Allah wallahi.
Da ka zane abun.
Da na zano mana. Na ce ku zo nan, ku zo in kai ku abbatuwa ku ga inda muke yanke ɗan banza. Mu cinye shi. Allah, to kin ji yadda ƙalubalen da na samu a lokacin da aka wannan abu na ɗin gaskiya.
A fina-finai an haɗa ka da jarumai da dama. Wani jarumi ne ka fi jin daɗi ka yi aiki da shi ba tare da ya baka matsala ba? Ko kuma kana jin daɗi ka sake jikinka ka faɗi dialogue ɗinka yanda kake so?
Ni kina ji? Ni a acting in kin ga ina jin daɗin acting, to in samu wani mutum ƙwararre ne wanda ya san in misali a ɗan auta na zan fito, ya san ya ake yi wa irin wa'innan yara.
Yara.
Yawwa. Ko? In kuma a normal zan fito, ni na fi son mutum ya zama serious yin ake kurin, to kowaye zan ji daɗi da shi.
Na gane.
Amma in ya zamanto kawai wani batsi-batsi ko kana abin kamar ba da gaske, ni kawai ka fito in ma mari na za ka yi, mare ni da gaske kawai in aka ce action.
Saboda kawai a yi aikin kawai.
Yawwa, To ina jin daɗi da wannan. To ai dai yawancin wanda ake haɗawa mu da su yanzu, kin ga wasu sun rasu, wasu kuma dai suna nan. Amma dai a ɓangaren 'yan comedy duk wanda kika ɗauko kowa ya san hannunsa.
Me ya faru da fina-finan comedy yanzu ba a cika yin shi ba?
Eh to gaskiya ne. Yanzu yawanci gaskiya furodusoshin ne kamar babu irin kamar kin ga su Kwakwatawa, su ya yake da suna Jalo, su duk wanda dai na san suna iya comedy yanzu ba labari.
To me yasa ku ba za ku tashi a matsayin ku na aktoci kuma comedians ku tashi ku yi?
Haka ne. Ai shine nake gaya miki, duk mai son kallon Ɗan Auta da irin tuna abin da.
Har yanzu kana yi?
Har yanzu ina nan duniyar Ɗan Auta TV YouTube. In ka shiga insha Allahu za ka ga abu. Kuma bayan sallan nan ma ba damuwa dai.
Insha Allah akwai kenan.
Insha Allah. A akwai akwai akwai. Ƙauye iya ƙauye insha Allah.
A to masha Allah.
Da rumbu.
Eh, okay.
Da awakai.
Duka.
Da jaki. Duk za a hau.
Da na Indiya nan ma duk.
Yawa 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 yawa. Allah sarki DJ.
Nasu na Indiya. Za ka dawo da shi kenan.
Eh, ƙwarai. A na Indiya kuma.
Eh, irin wannan da ka so ka buga.
Na ƙauye ba in a'a no, eh?
Wanda ka so ka buga a Indiya.
A nan za a buge shi. Eh, ba a Indiyan ba.
A to ba damuwa. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To ɗan auta, yawanci fina-finan da an ce ba a rubuta script. Kawai zuwa ake yi a faɗa muku ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, kawai ku fita.
Kai a lokacin ka an fara rubuta script ko ba a fara rubuta script?
Sai dai a yi jotting. To ni ai na yi fim ya fi 100 wanda kurin zuwa za a yi ma kawai a kafa kyamara. Kai, da aka yi abu mai mutunci. Kuma haka za a kalla i tashi i rikita gari i.
A yi dariya.
Wallahi Allah.
To amma yaya yanzu da ake rubuta script dole kuma sai ka bi wannan dialogue ɗin, yaya kake yi?
A ni a yanzu ma in dai comedy ne.
Eh.
In dai comedy ne kana so in maka, kawai ka bar lines. Sai dai in ya ɗan taɓa abinka sai ka ɗan gyara mun. Amma in dai kana so kawai ki ce yanzu in zo in ce zan ba wa Hajiya ruwa, ina ɗan aiki. Kar ka ce wai ga yanda zan. Turo ni kurum. Ladabi zan mata ko kuma za a iya samun akasi wani ruwan izube ko kawai turo ni. Shine za ka iya samun abin da kake so. Amma ka ce wai sai na yi kaza na yi A'a, ba zai ba.
Ba za ka.
Ai duk duniyar fim ɗan comedy lines ake bashi.
Kawai za a ce mishi ga abin da kake
Yauwa, ga abin da muke so a yi a nan gurin kaza, sai dai in ya yi wanda bai abu ba sai a ce to ga gyara, sai i gyara a wani.
Sai ya gyara.
Wani lokacin ma sai an gaya masa sai i daɗa abin da kai a ce ai wannan in ka
To wasu irin matsaloli ku kuka fi fuskanta a zamanin ku?
A zamaninmu?
Eh.
Matsala to wajen me?
Wurin rayuwa, kamar yanzu misali, duk wanda ya kalli ɗan fim wa'yansu za su ce a'a, wasu mawaƙa maroƙa ne, 'yan fim 'yan iska ne, waye.
Eh.
Ku kuma a lokacin ku menene kuka yi facing?
Gaskiya mu lokacin ba irin wannan abin, tsakani da Allah. Wallahi babu. Ni a wannan lokacin ke ni har yanzu wallahi ba gidan da ba zan iya shiga ba. Saboda ai idan ka riƙe mutuncinka a fim ɗin ma baka wasu maganganu na wani wanda bai dace ba, kin gane, iya an san kawai dariya kake bayarwa, kana nishaɗantar da mutane, baka fitowa social media ka dinga wasu maganganun da bai dace ba, ana yi ma comment na hauka, ko ka shiga siyasar shirme kana zagin wancan wanda wani yake so, ko ina ruwanka? Sai dai yi maƙiyi ko ruwa ka faɗa ya ce ka tada ƙura.
Haka ne.
To ba yanda ka iya da shi. Amma in dai zaka zauna tsakaninka da Allah, kai abunka tsakaninka da Allah, to ina ruwan wani?
Zuwan social media kana tunani alheri ne a gare mu ko kuma akasin haka ne?
To alheri ne a gare mu saboda ana iya tallata abubuwa da sauransu, amma ka san duk abin da ka sani a duniya ina zuwa fa da alkhairinsa da kuma da rashin alkhairinsa, duk inda ka biyo da shi. Yanzu wannan ba kofi ne na ruwa ba? Dan a sha ruwa aka yi shi, kawai in ɗauka in cilla cikin 'yan kallon nan. Kin ga ai bai ba. Don haka social media ba abin da ba za ka iya yi ba, za ka iya zuwa kai nasiha a cikin ta, kai karatu a cikin ta, kai waye, duk abin da ka Ga nan a hannunka ike.
Ka ga dama.
An baka dama. In ɓintir za ka fito ka yi kai da Allah da mutane ko?
Ɗan Auta.
Na'am.
A lokacin ku akwai daraktoci da yawa. Amma wasu daraktoci ne idan suka yi directing ɗinka ka fi jin daɗi, mutum kamar biyu zuwa uku haka?
To kin ga kamar akwai Jalu, Umar Jalu. Sannan akwai ina min sunan nan nasa, Ibrahim Fulana. So Ibrahim Fulana gaskiya sun ba da gudunmawa sosai akan abubuwanmu, kuma lokacin tun a sa ka sin ɗaya, sin biyu irin kin gane, yauwa, eh, kai baka fa damu fa wai kuɗin da za a baka, kawai oho Eh, shikenan.
Har kuma A dai sa ka a ganka. Da masha Allah.
Baka wani tunanin wai ai zan samu kuɗi kai.
Yes. Yanzu kwanakin baya ana ganin ka a tawagar ana ganin ka kana ɗan shiga abubuwan siyasa, ana ganin ka a tawagar Rarara. Yanzu kuma gashi nan ana tafiya babu kai. Laifi kai?
Laifi. Makaranta ce? To, ai makaranta shine za a bu ko ba
To ba laifi kai ba? Aka daina Wai tafiyar.
Da wane wa laifin? Eh.
Wataƙila ka saɓa wa dokokin tafiyar ko kuma
Kamfani ne?
Kamfani ne.
Okay.
Me ya faru?
Wallahi. In dai kamfani ne, ni dai tsakanina da Rarara na san abokina ne tuntuni. Ko ba haka ba? Kuma in za a yi tafiya da kansa yake kirawo ni ce ɗan Auta za a je guri kaza. Ni kuma baki san ni ba.
Kin ga ko a ƙofar gidanmu ake wannan talk show ɗin?
Eh.
In dai ba ku gayyace ni ba, To ina ga sai kun tahi ma zan fito.
Ba zan zo.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ba a gayyace ka ba, ka tafi haram, ka ci haram, ka dawo haram. To kaga duk abin da baka gayyace ni ba, bana nan.
Ba
Ba ruwa na, zan shiga sabgata.
To a yanzu dai ba a gayyatan ki.
A'a, ya danganta, wani lokacin za a gayyace ni ina wata sabga. Ko ba haka ba? Eh, amma dai ni
To yanzu zan karkato wurin masu kallon mu za su yi tambaya.
Banda tambaya kuma har da wasu?
Eh.
Shi sa na ga suna ta baza ido. A wani can.
To, Yanzu waye zai yake da a'a.
Kai, kaga yaka ce za su nuna watan Ramadana.
To, bismillah.
Sunana Khadija. A matsayinka na wanda duniya ta sani a harkan fina-finai, sai kuma yanzu aka ga ka fi karkata a harkan comedy ba a fim ba. Ko me ya jawo hakan?
In ai kamar tun ɗazu ma na riga na abu. In ba mutuncinka nake gani ba, ba zai yiwu ina can ga wani gida can zan siya, zan kwaskware shi, ana ciniki. Ka zo ka ce min wai ga za ka zo zan ma son ɗaya son biyu. Wallahi ba za ni ba. Tunda ni yanzu kuɗi nake nema ba suna ba, duk alhamdulillahi la fahara, duk inda na fito za a ce ga ɗan auta. Kuma duk abin da ake samu a harkar nan alhamdulillahi mun samu. Mu matsalar mu, ko in ce jin daɗin mu, Allah ya mana wadatar zuciya. Ko wannan abin na ga in dai nawa ne murna nake, nawa ne, ba na harin wani abu. Don haka ke kanki zaki fim zaki iya gaya mun, amma sai na ji me zan yi. Kar ku zo ku ɗauko irin labaranku na arabta, ku rabta ni ni ma in shiga layin 'yan zage-zage ana zage wa iyayena sun mutu. Ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum. Malam Ɗan Auta, an taɓo batun siyasa inda mai gabatarwa har take magana cewa a da ka yi suna sosai wajen tafiyar Rarara inda koyaushe ake ganin ku tare. Saɓanin yanzu kuma sai aka zo aka daina ganin ku tare. To tambaya ta a nan shine, kamar yadda al'ummar gari suke ta ƙorafe-ƙorafe da sauran mutane cewa akwai wani a gindin shi Rararan ko kuma wani makusancin shi da ya zo yake ta koran mutane, wanda wasu suke ganin ma kamar baƙo ne, to kai ma shi ne ya kore kan aka daina ganin ku tare, ko yaya abin yake? Assalamu alaikum.
Kaji cale cale kenan. Eh, har wani yayi tambaya, har wani kar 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 suke. To zan ba ku amsa. Ni ina ga wanda ake ta cewa ko ya me da shauransu, ko kace ko suna ta magana da shauransu. A ni fa ban da matsala da kowa. Tun kan izo gun ni ban san shi da shi ba ma. Ƙarewa ma kenan, ban san shi da shi lokacin ma ni da na shiga sabgata ba ma tare da shi, ni bai zo ba ma bare ya hana ni. Ni ka san yadda nake? Duk yanda muke da kai, in ka neme ni a abu zan zo ma, sai dai in ko bana nan ko wani abu, ka gane ko? In baka neme ni ba, ba ruwana da kai, ka je ka yi harkarka. Ka gane ko? Haka nake. A yanzu in ya zo ce ɗan auta kwana biyu ina ka shige, ina nan, zo da Allah za a yi wani abu, ina da wani, wallahi za ni. Ka gane ko? Amma fa ba wai ina nema ba ne, a'a, ni haka nake.
Kai dai ba a kore ka ba.
Ni kuka na cewa koran nan wai saboda Allah sai ka ce daga gidan ubana, ha ba da Allah.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Asma'u. Ina yi wa babban baƙonmu barka da zuwa. Tambaya nake akan comedy da kuke yi a da. Idan kana comedy kana faffaɗa wasu maganganun da idan ma mutane suka tsinta suna ƙaruwa da su. Saɓanin na yanzu da suke yi. Za ka ji a cikin irin comedian ɗin suna maganganu wasu za ka ga na batsa ne. Kai a matsayinka in ka kalli abin ya kake kallo?
Haushi nake ji, haushi. Amma kuma in Allah ya yarda, insha Allahu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Za mu zo mu gyara wannan abu. Kamar inda aka sani da ɗin wani abu fa, wanda wata magana fa za a faɗe ta, wallahi yaro sai i shekara nawa bai san me ake nufi ba. Za a yi zaurance a cikin magana wanda wani zai iya ce in ba babba ba, wani kawai dai ita kallon. Bai san me Amma yanzu kuma direct kawai Iskanci kawai.
Yana wasa da dariya. Ake faɗa.
Ai, amma in Allah da za mu gyara.
To Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya sa a gyara. Auta, ya maganan iyali?
Allah hakin bani wata kunya. Akwai.
‘Ya'yan Auta nawa? Matan shi nawa? Na ji kamar huɗu ne ko?
Wahid, isna, salasa, arba.
Eh.
‘Ya'ya.
Masha Allah. Na yi tunani matan ne.
Yawa, A kai a maza biyu, mata biyu.
Masha Allah. Mata kuma To Allah ya raya su.
Guda ɗaya. Amin, amin.
Allah ya bar ku tare.
Amin, amin.
To menene asalin sunan ɗan Auta?
Ba zan taɓa manta ba, lokacin muna irin stage drama. Ni kaɗai ne gaskiya ƙarami a ciki. Wanda ya saka min wannan sunan, kamar yadda na gaya miki ɗazu, mai gidana Tukur S Tukur ɗan Dogaji, shi ya sa wannan sunan. Shi ne.
Amma menene asalin sunanka?
Abubakar Suleiman.
To jama'a, kun dai ji. Bismillah.
Ina yi wa babban baƙonmu barka da zuwa. Sunana Humaira Buzuwa. Kamar yadda ka ce a baya fina-finanku ko mutum ba ku ba shi kuɗi ba yana zuwa a sa shi a harkar fim, to kenan a wannan lokacin ba ku mai da shi sana'a ba sai yanzu.
Ai ba ma in ma kana da hankali kar ka shigo sana'a nan in baka da sana'a. Mu kawai muna yi da just raha a lokacin, yanzu ne ake ma abu yake shigo, ai ko awara ki riƙa yi a ƙofar gida ku ki gane yawa.
Assalamu alaikum, mai magana Muhammad Umar, wanda aka fi sani da Salman Khan. Ni tam abin da zan faɗa ma akan comedy, za ga ko da a cikin comedyn ka akwai abubuwan da idan aka faɗa maka suna sa su kamar da kan character hakan aka ce kamar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin gaskiya yana matuƙar burge musamman masoyan kama daga duk faɗin inda suke. Sannan kuma ina so na ji ƙarin bayani daga gurinka, idan kamar mutum yana so ya shiga kamfaninka, ya za a yi kenan ya shiga?
Ito abin da yasa ka san ita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai a baki bace. Idan Allah ya sa ma, ai ba kai kake nutsar da kanka ba. In aka ce Annabi Muhammadu, wallahi ji za ka yi ka nutsu. Don haka ni ba abin da na fi so a duniyan nan, ka gane ko? Irin Annabi Muhammadu. Ka gane ko? Ko me? Shi sa za ka gani ni kamar na ɓuya. Ba ruwana ni kawai, wanda i neme ni in yi, wanda bai neme. Ka gane Tukur? Au, aye baba sunansa, ya ma sunansa ce? Eh, Muhammad Umar, eh.
To yanzu ya ce kuma a maganar shi ya ce idan mutum yana so ya bi ka ya zama kama a ƙarƙashin kamfanin ka.
Kai ɗan ina ne? To in mun gama ma canjin nan ba.
To masha Allah. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da ɗan Auta a yau. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku manyan baƙi. Mu ji daga bakin su.
Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum. Ka san idan an gama ana sa mana hannu?
Eh, hannu.
Eh.
Za a sa muku hannu.
Eh.
To.
Wai A'a, ha, signing to za ka yi.
A nan zan sa hannu? Oh, to.
Eh. Me alaƙar ka da Sani Kendi?
Sani Kandi?
Eh.
Wanne? Oh! Sani Kandi?
Eh.
Me idan nan kamar an sa wa tsohuwa tiya gas. Mutumina ne sosai.
To.
Mutumina ne sosai.
Na gode sosai.
Na Yau, madalla.
Na gode. Ga Rizoli fa.
A, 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 Madalla.
Eh, ga Rizoli. Eh, Eh.
Da shi zan tafi kenan. A akwai.
A akwai.
A akwai.
Ba kwali bane ba.
A, wani ne in ka je he a haɗa ka da abin nan.
Eh wallahi ba kwali bane ba.
Sannu Hadiza, sannu Hadiza.
Mun gode sosai. Mun gode.
Sannu Hadiza. Mun gode.
Yawwa.
Ta ina zan bi?
A nan.
To.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da ɗan Auta a yau. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana comment, sannan ku yi sharing. Idan akwai wanda kuke so ku gani, ku danna mana a comment section. Sannan kuma ya ce Ku biyo shi a YouTube channel ɗin shi inda zai dinga sakan muku fina-finan shi. Assalamu alaikum.